ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون فما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فرهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا في دارهم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفتره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Ya wa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani cewa muna cikin suratul shu'ara, kuma mun zo inda Allah yake mana magana game da Annabi Salihu, cewa Annabi Salihu Allah ya aiko shi wajen mutanensa domin su kaɗaita shi, su bauta masa, kuma su bi dokokin Allah. Allah ya ba su arziki, ya ba su ni'ima, ya ba su zama lafiya, ya ba su ƙarfi. Saboda tsananin ƙarfinsu, kanu yanhituna min jibali buyutan, sukan fafe duwatsu su mai da shi gidaje. Sai mutum ya fafe dutse, gumurzin dutse kafaffe a ƙasa, sai mutum ya fafe shi ya mai da dutsen ya zama shine kan bene, ya zama shine toilet, ya zama shine bedroom, ya zama shine kitchen, har ma da boss quarter ciki. Saboda haka duk dutse ne, gumurzun dutse suke fafewa. Suna da ci gaba ƙwarai wajen aiki na gine-gine. To shine yake Allah yake ce musu, ku ji tsoron Allah, ku bi ni, ku yi biyayya akan irin abin da na zo muku da shi daga Allah. Sai suka ce, Salihu, mu muna ganin kai kana daga cikin waɗanda ba su da hankali, kuma abin da kake ba gaskiya ba ne. Idan gaskiya kake yi, ka kawo mana aya mana, wata alama mai nuna cewa Allah ne ya aiko ka. Idan Allah ya tashi aiko annabi, yakan ba shi mu'ujiza. Mu'ujizan nan duk duniya in an taru ba mutumin da yake da mu'ujiza irin tasa. Zai yi takara da kowane irin mutum kuma ya kada shi, don zai iya yin irin abin da duniya dukan an taru ba za a iya ba. Sai ya ce musu, to me kuke so?
Sai suka nuna masa wani babban dutse, sai suka ce idan kai annabin Allah ne gaskiya ne, ga dutse nan muna so ka roƙi Allah raƙuma ta fito daga cikin dutsen nan, kuma in ta tashi fita raƙuman ɗin, kuma raƙuman mace, sannan kuma ta tashi fita ta fito da ciki ɗan wata 10, ta yi kusan haihuwa kenan. Sai ce idan na yi wannan za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. To raƙuman nan fa in ta fito akwai dokoki a kanta. Na farko, gonan kowa za ta shiga ta ci abinci, ko da gonan mutum ya gama nuna, abin nan amfanin gonansa ya gama fita, abin da ya rige kawai tafiya girbe ne, in ta zage gonan za ta share gaba da za ta cinye. Kun yarda da wannan? Suka ce sun yarda. To akwai inda suke zuwa kuma su sha ruwa, akwai rijiya inda suke shan ruwa duk garin anan. Sai ce to kuma akwai ranar shan ruwa, za a raba ranar shan ruwa tsakaninku da wannan raƙuma da kuka nema. Ranar shan ruwanta ba mai zuwa bakin rijiyar nan, ranar shan ruwanku ba za ta je ba, ranar shan ruwanta za ku je, ranar shan ruwanta ba mai zuwa bakin rijiyar, za ta je ta shan ruwan rijiyar gaba ɗaya, ba a samun ruwa a rana. Amma kuma akwai wani abu guda, za ta riƙa yawo cikin gari tana ba ku nono madara kuna sha. Sai ta zo unguwa kamar nan sai ta tsaya, sai duk mutan unguwa nan zo su tatsi nonon, su tatsi nonon, su tatsi nonon har su bari. Ta zaga wata unguwar. Kun san raƙuma kanta mu'jiza ce ta Allah, saboda haka sun yarda da wannan. Kun yarda? Suka ce sun yarda. Shikenan sai addu'a, Allah ya fidda raƙuma daga cikin dutse. Sai goka raƙuma ta fito nan da kuma ciki dan wata 10. To sai me ya faru?
ما أنت إلا بشر مثلنا فات بآية إن كنت من الصادقين.
Da farko suka ce masa ma anta, kai ba kowa ba ne illa basharun, face mutum ne misaluna misalin mu, dan adam kake kamar mu. Yaya Allah ya rasa wanda zai aiko sai aiko dan adam kamar mu? Fati bi ayatin, kawo zo mana da wata aya, in kunta min as-sadiqin, in ka zan daga cikin masu gaskiya cewa Allah ya aiko ka, kawo wata alama da zai gwada cewa Allah ya aiko ka. Sai ya ce musu mai?
قال هذه ناقة لها شرب.
To shikenan sai ya ce qala hadhihi naqatun, ya ce to ga taguwan Allah nan, ga raƙuma nan. Sai ta fito daga cikin dutsen nan. Sai ya ce laha shirbun, tana da rabo na ruwa, walakum shirbun ko?
ولكم شرب يوم معلوم.
Sannan kuma kuna da rabo na ruwa yau mai ma'alum, rana a basani, wato yau in ta je ta sha ruwa, gobe ba za ta je ba, ko za ku je. Gobe in kuka je kuka sha, jibi kuma ita za ta, sannan za ta je dinan ba kowa a wajen sai ita kawai. Sai kuma ya ce musu me?
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Sai ya ce wala tamassuha, wannan raƙuma kada ku shafe ta bisu inda wani mummunan abu, kada ku kashe ta. In kuka kashe raƙuman nan fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, azabar yini mai girma zai kama ku daga wajen Allah. Allah zai turo muku azaba mai girma, azaban wato ya halaka ku. Kada ku yi haka. Kun yarda ba za ku kashe ta ba? Suka ce sun yarda. Kun yarda ko gonan kowa ta shiga ta ci abinci? Suka ce sun yarda. Abin nan, kun yarda da wannan rabo na ruwa? Suka ce sun yarda. Shikenan magana ta kare. To me ya faru?
فعقروها فأصبحوا نادمين.
Ba ruwa sai suka kashe raƙuman, suka tura wani shaƙi nasu ana kiransa Ƙuddaru, sai tafi ya je ya soke raƙuman. Ai a ƙaraha ba abukum bi ridahum, shashin su sai suka je suka soke raƙumar da shawaran shashi. Ko yawmin thulatha, wato ranar talata suka kashe wannan raƙuman. Fa akadakum al'azab.
فأخذهم العذاب.
Akadakum al'azab, sai azaba ta kama su yawmin sibt, abin nan, ranar Asabar. Wato sun kashe ta abin nan raƙuman ranar talata. Suka taru suka yi mitin, suka ce raƙuman da ta dame su, saboda haka tana shanye musu ruwa, tana musu ɓanna. Sai suka haɗa kai suka yi suka kashe raƙuma ranar talata. To sai Allah ya ce ku rayu duniya kwana 3, kwata kwata sauran kwana 3 a duniya Allah zai halaka ku. To an so an kashe su, abin da sun kashe raƙuman na ranar talata. Kun ga talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, shikenan iyakar rayuwarsu a duniya. Ranar Asabar sai Allah ya halaka su gaba ɗaya. To shine Allah yake cewa ba da ja'ala lakum alaihi alamatan, bayan Allah ya sanya musu alama. Kuma da suka soke raƙumar, sai Annabi Salihu ya tara su ya ce to raƙuma ta Allah ce, ko kuka nemi raƙuman nan fa cewa abin da nake in gaskiya ne Allah ya kawo raƙumi, in roki Allah ya fidda raƙuma daga dutsen nan. Kun ga da ban yi ba za ku ce ƙarya nake yi, amma da yake abin da nake gaskiya na yi addu'a Allah ka fiddo mana raƙuma daga dutsen nan, sai ga raƙuma da kuma ciki ɗan wata 10, har ma ta aihu.
Sunan yar ana kiranta Jassasa, za mu tada magana a gaba. To gashi nan kun zo kun kashe wannan raƙuma ta Ubangiji. To Allah ya ce in faɗa muku, kwata-kwata rayuwanku a duniya kwana 3 ne.
فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
Kwata-kwata rayuwanku a duniya kwana 3 ne. Bayan kwana 3 Allah zai halaka ku. Saboda haka a rayuwar kwata-kwata yau kun kashe raƙuma, yau Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ranar Asabar Allah zai halaka ku. Amma kamin Allah ya halaka ku sai ya sanya muku waɗansu alamomi da za ku gane cewa kun shiga cikin musiba. Wa huwa annahum, shine su, fi yawmil awwal, a rana ta farko, min thulatha, wato daga rana ta uku, daga ranar Talata, wato ranar Laraba kenan. Wa huwa yawm, shine ranar Laraba, kada asfarat wujuhuhum, fiskan su sai zama yelo. Haka ya gaya musu, ranar Laraba kowa zai tashi ga fiskan sa ya zama yelo. Ko ya gudu ya je wani wuri, Allah ya san inda yake, Allah zai kashe shi a can, zai sauka masa da musiba. Duk mutumin da ke garin nan ranar Laraba in ya tashi da safe zai ga fiskansa ya canza, ya zama yelo. Sannan kuma ranar Alhamis fiskan zai zama jajawur kamar garwashin wuta. Sannan ranar Juma'a fiskan za ta zama baki kirin, kowa cikin ku sai haka ya same shi. To ranar Asabar Allah zai halaka ku. Shine Allah ya ce fa asbahu nadimin, sai suka kashe raƙumar, sai suka waye gari suna masu nadama ala akari ha bisa kashe raƙuma. Khawfan min an yahilla bihim al'azab, suna tsoro kada azaba ta saukar musu. La tawbatan, nadaman nan ba wai don sun tuba ba ne. Wa mujarradun nadmi laysa bi tawbatin, dan mutum ya nadama akan abu ba gwada ya gwada cewa tuba kenan ba. Domin idan mutum yana so ya tuba tuba na gaskiya, an ce wa shurudi taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Idan mutum yana so ya tuba tuba na gaskiya, da farko in yana cikin mugun aiki ya bari, sannan kuma yayi nadama akan da ya san haka ne ma da bai yi ba, sannan kuma ya ɗau alƙawarin har abada ba zai sake koma kan wannan mummunan aiki ba. To kaga su ba su tuba ba, ba su nadama kawai suka yi. Saboda haka nadama nan ba tuba ba ce, kuma azabar ta same su. Ya abin ya faru?
فأخذهم العذاب.
Sai azaba ta same su, wato wanda Allah ya musu alƙawari, fahuliku, sai aka halaka su.
إن في ذلك لآية.
Allah ya ce hakika akwai aya cikin wannan abin da ya samu waɗancan mutane.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Amma yawan yawan mutane ba su zama masu yin imani ba da Allah.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka, lahu al-aziz, shine mabuwayi, ar-rahim, kuma mai jinkai. Falau amana aktharuhum, da ce yawa yawan mutane sun imani, lamma ukudu bil azab, da Allah bai kama su da azaba ba. Na'am.
كذبت قوم لوط المرسلين.
Bayan Annabi Salihu sai kuma mutanen Annabi Lut. Allah ya ce kadzabat qaumun Lutin al-mursalin, mutanen Annabi Lut sun karyata manzannin Allah. Na'am.
إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Lokacin da dan uwansu Lut ya ce da su ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku zo ku ji tsoron Allah mana, ku zo ku bauta wa Allah. Ya kamata ku daina bautan wani Allah, ku dawo ku bauta wa Allah.
إني لكم رسول أمين.
Sai ya ce musu inni lakum rasulun amin, ni gare ku wato dan aikin Allah ne, wato jakadar Allah ne, amin kuma amintacce. Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku bi ni.
وما أسألكم عليه من أجر.
Sai ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ban tambaye ku wani lada ba akan abin da na zo muku da shi na addinin musulunci.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Sai ya ce ina jiran lada na ba shi kan kowa illa ala rabbil alamin, sai akan ubangijin halittu, wanda ya aiko ni shine zai sakanta mini, shine zai bani lada.
أتأتون الذكران من العالمين.
Sai yana tambayar sai ce a atatuna dhukrana min alalamin, za ku rinka zakkewa maza daga cikin talikai, za ku rinka kwana da ƴan uwanku maza, ku bar mata da Allah ya halitta domin ku.
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم.
Wa tadharuna, ku riƙa barin ma khalaqa lakum rabbukum, abin da ubangijin ku halitta muku, min azwajikum, na mace kun ku. Sai mutum ya bar mace wacce ya kamata ya aure ta don ya kwana da ita, kuma sai ya je yana kwana da namiji dan uwansa.
بل أنتم قوم عادون.
Sai ya ce bal aha antum, ku qaumun, wasu irin mutane ne, adun, masu ƙetare iyaka. Na'am.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
To dama bako ne, ba dan gari ba ne, ya zo ne sai Allah ya bashi annabta ya kuma aiko shi zuwa wajen waɗannan mutane, amma ya auri 'yar ƙasan.
Saboda haka suna nan dai suna ganin shi a matsayinsa na bako. Maimakon su yarda da abin da ya zo musu da shi, sai suka koma suna masa abin nan izgili. Suka ce masa kalu, wato sai suka ce la in lam tantahi ya Lut, lalle in baka hannu ba ya kai Lut, an inkarika alaina, in baka daina faɗa mana cewa mu daina kwana da maza ba, la takunanna min al-mukhrajin, lalle zaka zan daga cikin waɗanda za mu fidda su a garin nan. Ka san cewa kai bako kake, to za mu fidda kai, za mu kore ka, za ka koma can kasan ku je ka riƙa musu wannan maganan, ba a nan ba. Na'am.
قال إني لأملكم من القالين.
Qala, sai ya ce inni la'amalikum min alqalin, ni game da irin wannan aiki naku ina daga cikin masu fushi, ba ni so in ga kuna irin wannan aiki, Allah ya sani.
رب نجني وأهلي مما يعملون.
Sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, najjini, ka tseratar da ni, wa ahli, da iyalai na, mimma ya amalun, daga irin abin da suke aikatawa.
فنجيناه وأهله أجمعين.
Fanajjaynahu, sai muka tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, ajma'in, gaba ɗaya.
إلا عجوزا في الغابرين.
Sai wata tsohuwa, imratahu, matarsa, wa kanat min jinsihim, wato ita jinsin su ce, kabilar su ce. Tamilu ila ahliha, tana karkata zuwa wajen mutanenta saboda ainihin kabilanci. Walam tu'min bi Lutin, bata yi imani da Lut ba. Ita kan wato ta kasance fil gabirin, cikin halakaku, Allah ya halakar da ita.
ثم دمرنا الآخرين.
Sannan sai muka halakar da waɗancan kafirai mutanen sa waɗanda suka ƙi yin imani da abin da ya zo da shi.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Alaihim mataran, sai muka yi musu ruwa, wani irin ruwa, in ji Allah.
فساء مطر المنذرين.
Wato ruwa na duwar watsin wuta daga sama. Fasa a matarul munzarin, tir da wannan ruwa na waɗanda aka musu gargaɗi, aka gwada musu hanyar Allah suka ƙi, wannan azaba ta su wato ta yi muni.
إن في ذلك لآية.
Inna fi dhalika la aya, haqiqa akwai aya mai nuna cewa Allah kadai ke da haƙƙin abauta masa cikin wannan labari.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Ma kana aktharuhum mu'minin, yawa yawan mutane ba su zama masu imani ba da Allah.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka ya Muhammad, lahu al-aziz, shine mabuwayi, ar-rahim, kuma mai jin kai.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
To sai kuma Annabi Shu'aibu, shine wato kazzaba ashabul aikatul mursalin, mutane da suke rayuwa a wata ƙasa mai cunkosar bishiya, wato sun karyata annabawan Allah. Annabi Shu'aibu Allah ya shi wajen mutanen Madayana, ya kuma ake shi wajen mutanen Aika, ashabul Aika. Ashabul Aika suna maƙwabtaka da Madayana. To bayan Allah ake shi wajen mutanen Madayana, kuma ya aike shi wajen ashabul Aika. Wato idan an ce ashabul Aika, mutane da suke rayuwa a ƙasa mai cunkoson bishiya, su ma sun ƙaryata annabawan Allah. Ya abin ya faru?
قال لهم شعيب ألا تتقون.
Lokacin da Shu'aibu ya ce da su, lam yaqul akukum, ba ce dan uwansu ba, li'annahu lam yakun minhum, domin ba cikin su yake ba, wato shi mutumin Madayana ne. Idh qala lakum Shu'aibu, lokacin da Shu'aibu ya ce da su, ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Na'am.
إني لكم رسول أمين.
Sai ya ce musu inni lakum rasulun, ni manzo ne gare ku, aminu, kuma amintacce, dan aikin Allah nake gare ku kuma amintacce.
فاتقوا الله وأطيعون.
Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku bi ni, fi ma amarukum bihi min Allah, daga abin da nake cikin abin da nake muku, da nake umartan ku da shi daga wajen Allah. Allah ya aiko da dokoki, ku mani biyayya cikin abin da zo muku da shi.
وما أسألكم عليه من أجر.
Sai ce ban tambaye ku lada ba kan abin da na zo muku da shi.
إن أجري إلا على رب العالمين.
In ajriya, lada na ba shi wajen kowa, illa ala rabbil alamin, sai wajen ubangijin talikai, shine Allah.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
To mutanen 'yan kasuwa ne, suna awo da sikeli, suna awo da tiya, sannan kuma abin nan suna cutan bayin Allah. Idan wajen kwanon awo ne, sai su daki kwanon awo, kamar yadda wasu 'yan kasuwa suke yi, ban san na nan ba. Kwanon awo sai a daki gindinsa, ko kuma a je a auno da babban kwano, in an zo kuma za a auna wa mutane sai a sa ƙaramin kwano. Ko kuma kamar yadda 'yan garo suke yi, in za su ɗibi ruwa a garwa sai su daki gindin garwan nan. Ko kuma kamar yadda masu mai suke, injin nan sai a taɓa wani abu, in ka zo shan mai sai ga yana gudu, maimakon ka sha mai na ₦10 sai ka sha na ₦12. To wannan musiba ce babba. Musulmi na gaskiya ba zai irin wannan. Allah shi tsare mu. Mutanen Annabi Shu'aibu yan awo ne, ba sa cika mudu, ba sa cika ma'auni. Shine yake ce musu auful kaila, ku cika ma'auni, atimu, ku cika shi, Wa hada yadullu ala annakum, wato wannan yana gwada cewa su waɗannan mutane yan kasuwa ne. Sai ce wala takunu minal muksirin, kadda ku zan daga cikin masu rage wa mutane haƙoƙinsu. Na'am.
وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Sai ya ce ku riƙa yin awo da ma'auni wanda yake miƙaƙƙe, wato abin nan ma'auni na gaskiya. Na'am.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Wala tabkasu nasa, kada ku rage wa mutane ashiyahum kayayyakin su, la tanqusukum min haqqihim shay'an, kada ku rage musu wani abu daga cikin wato haƙƙin su. In kun tashi awo, ku auna wa mutane yadda ya kamata, ku sa kuɗin da kuke so wanda ya dace da kasuwa, amma kuma ku sanya wa mutane wato mudun awo mai kyau. Haka nan wajen sikeli ne, kada ku taba wani abu da ya riƙa gudu, ku riƙa cutar mutane. Na'am.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Sai ce wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku riƙa barna cikin ƙasa, mufsidin, kuna masu barna.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Sai ce ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku, ya halicci ainihin wato iyayenku na farko, wai halicci halitta na farko masu tsananin ƙarfi da tsananin wato abin nan tau abin nan ƙarfi, sun fi ku ƙarfi, sun fi ku ainihin wato tsawon rai, sun fi ku rayuwa a bayan ƙasa, sun fi ku komai. Sun yi fada da Allah ba su ci nasara ba. Ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku, ya halicce su. Su ma sun ta san fada da Allah ba su ci nasara ba. Kenan ban
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Kalu, sai suka ce da shi ashabul aika da suka faɗa wa Shu'aibu, suka ce innama anta minal musahharin, kai kana daga cikin waɗanda wato suka rasa hankali, wato muna ganin gumaka sun haukata ka, abin da kake nan gumaka sun taɓa hankalinka, ba daidai kake ba. Ya za ka ce mu da dukiyanmu da kuɗinmu da komai namu, ka zo ka ce sai abin da kake so za mu yi, ba za mu yi abin da muke so da kuɗinmu ba. Innama anta minal musahharin, suka ce kai kana daga cikin waɗanda ba su da hankali ne kawai. Na'am.
وما أنت إلا بشر مثلنا.
Amma anta, suka ce kai ba kowa ba ne illa basharun, face mutum, misluna, misalin mu, kai dan adam ne irin mu. Inda Allah na so ya aiko manzo, ai sai aiko mala'ika ne, ba dan adam ba irin mu.
وإن نظنك لمن الكاذبين.
Suka ce mu muna zaton kama kai kana daga cikin makaryata ne, kai kana daga cikin makaryata ne. Kaga ba su ce muna zaton, ba su ce kai makaryaci ne ba, domin da sun ce kai makaryaci ne, wato talakawan za su ce a'a ba makaryaci ba ne, don ba mu san shi da ƙarya ba. Sai suka yi dabara domin su hana talakawa fahimtarsa, suka ce muna zaton ka kana daga cikin makaryata. Na'am.
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Suka ce kai ba za mu yi imani ba in abin da kake gaskiya ne, fa asqit alaina kisafan minas sama, wato ka yanko mana wani babbake na sama ya zo ya faɗo a kanmu, ka a roki Allah, Allah ya yanko sama ya zo ya faɗi a kanmu ya halaka mu in gaskiya kake yi.
قال ربي أعلم بما تعملون.
Allah sai ya ce rabbi Ubangiji na alam bima ta'lamun wa bima ta'malun, shine mafi sani game da abin da kuke aikatawa. In ya ga daman kama ku ba sai ya yanko sama ta faɗi a kanku ba. Na'am.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة.
Fakaddabu, sai suka karyata shi, fa akadahum al'azab, sai azaba ta kama ya kama su yawmud dilla, wato inin nan na abin nan na inuwa. Hiya sahabatu, ita ce girgije. Wato yadda Allah yayi, ba sun ce Allah in Shu'aibu gaskiya yake yi yayi addu'a Allah ya yanko sama ya zo ya halaka su ba. Wato ba Allah na iya kama mugun mutum ba ta inda yake tsammani ba. Kana tsammanin zai kama ka ta gaba, sai ya kama ka ta baya. Wato yadda Allah ya yi, sai ya turo musu zafi, zafin gaske, ko ina ka shiga babu sanyi. Idan ka ɗauki mafifici kana neman iska, gara ma ka bari, ƙara zafin kake yi. In ka je gindin bishiya ka zauna don ka sha sanyi, gara ma ka tsaya a rana. Su tone ƙasa don shiga ciki su samu sanyi, babu. Kwana 7 haka Allah ya musu zafi kawai, musibin zafi. In ka shiga cikin ruwa kamar ka shiga cikin wuta ne. Suka rasa yadda za su yi. Sai Allah ya tafi haɗa hadari a bayan gari da iska mai sanyi kamar air conditioner. Sai suka yi ta gudu suna zuwa wajen hadarin nan. Da zuwa mutum gindin hadari sai ya ji sanyi, sai ya ji daɗi, sai ina ce haba mun rabu da masifa. Duk gaba ɗayansu da matansu da 'ya'yansu da mene duk suka yi wajen. Sai da suka gama taruwa a gindin girgijen nan gaba ɗaya suna jin daɗi, maimakon ruwan sama ya zo sai Allah ya banka musu wuta gaba ɗaya, sai Allah ya halaka su. Saboda haka mai fada da addini Allah na kama shi inda bai tsammani.
Inda kake tsammanin Allah zai kama ka, ba nan zai kama ka ba, sai ya kama ka ta inda baka tsammani. Saboda haka fada da addini musiba ne, Allah shi kiyaye mu. Na'am. Ci gaba.
إنه كان عذاب يوم عظيم.
Innahu kana azaba, wannan shi ya kasance azaba na yawmin azim, wato yini mai girma. Na'am.
إن في ذلك لآية.
Hakika akwai aya, akwai abin la'akari, akwai abin lura cikin wannan kissa na Annabi Shu'aibu da mutanensa.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawa yawan mutane ba su zama masu yin imani ba da Allah.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka ya Muhammad, lahu al-aziz, shine mabuwayi, ar-rahim, kuma mai jin kai.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Kuma shi wannan littafin Alqur'ani la tanzilu rabbil alamin, saukakke ne daga wajen ubangijin halittu. Ubangiji da ya halicci halittu, ya halicci mutane da aljanu da dukkanin halittu, shi ya saukar da wannan littafin Alqur'ani. Ba magana mutum ba ne, ya fi ƙarfin magana dan adam. Saboda haka duk inda mutane suka kai da jahilcinsu da rashin sanin addini, in za a shiga cikinsu a karanta musu Alqur'ani, sai sun yi hankali, sai sun gane addini. Shi yasa kuke ganin miyagun mutane waɗanda ba sa so a gane addini suke faɗa in za a je a karanta Alkur'ani, dan sun san Alkur'ani wasiƙa Allah ce. Muddin za a shiga cikin mutane a karanta musu Alkur'ani, sai sun gane gaskiya. Na'am.
نزل به الروح الأمين.
Nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibril shi ke saukar da wannan littafin Alkur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Wannan littafin Alkur'ani ina saukar da shi ne ala qalbika, bisa zuciyarka, litakuna minal munzirin, don ka zan daga cikin masu gargaɗi, masu kiran mutane zuwa ga addinin Allah.
بلسان عربي مبين.
Kuma wannan littafin Alkur'ani an saukar da shi ne bilisanin arabiyyin mubin, da harshe ta Larabci kuma mai bayyanawa tsakanin ƙarya da gaskiya, mai bayyanawa tsakanin halal da haram. Na'am.
وإنه لفي زبر الأولين.
Kuma wannan littafin Alkur'ani kamin a saukar da shi, labarin sa nan cikin littattafan farko, yana cikin Attaura, yana cikin Linjila, yana cikin Zabura, cewa Allah zai saukar da littafin Alkur'ani a ƙarshen zamani ga wani annabi cikin Larabawa, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أولم يكن لهم آية يعلمه علماء بني إسرائيل.
Awalam yakun lahum ayatan, shin baya kasancewa aya, baya kasancewa gare su, an ya'lamuhu ulama bani Isra'ila, malaman wato bani Isra'ila su sani? Na'am.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين.
Wannan littafin Alkur'ani da mun saukar da shi ga shashin gwarawa ne, da mun saukar da littafin Alkur'ani ga wasu mutane waɗanda ba Larabawa ba ne, me zai faru?
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Kuma su waɗannan mutane waɗanda ba Larabawa ba, a je a saukar da littafin nan da wato gare su, su shiga cikin Larabawan su karanta musu, ma kanu bihi mu, ba za su yi imani da littafin Alkur'ani ba. A sai Allah ya zaɓi mutum daga cikin ku, yaran ku ne, kabilan ku ne, ɗan uwan ku ne, ɗan garin ku ne, ya ɗaukaka shi. Wato kaku tsammanin ko shi kawai ya ɗaukaka, har da ku Allah ya ɗaukaka ciki. Idan kun taimako don ganin cewa ɗaukaka nan ya ci gaba, wato ci gaban ku ne. In kun sanadiyan faɗuwansa, faɗuwansa nan ba shi kadai zai faɗi ba, kuma za ku faɗi. Kun ga an saukar da littafin Alƙur'ani da lugan Larabci, manzon Allah ba Larabe ne. Kaga wannan ɗaukaka ce ga Larabawa, kuma ɗaukaka ce ga ainihin wato abin nan duk mutumin da yake magana da luga ta Larabci. Saboda haka wannan littafin Alkur'ani Allah ya saukar da shi da luga ta Larabci. Na'am.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Kamar yadda mutanen Makka, kamar yadda ainihin wato waɗancan mutane suka karyata annabawansu, kazalika salakana, haka nan muka shigar da ƙaryatawa din fi qulubil mujrimin, cikin zukatan miyagun mutane. In an karanta musu littafin Allah, miyagun mutane ba za su yi imani ba. Na'am.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
La yu'minuna bihi, ba za su yi imani da littafin Alqur'ani ba, hatta yarawul azab alim, sai sun ga azaba mai raɗi daga wajen Allah tukuna.
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Azabar nan ya zo musu bagatatan, ba su shirya ba, wa hum la yash'urun, su ba su da sani, kawai sai azabar ta zo masu.
فيقول هل نحن منظرون.
Fa yaqulu, sai su riƙa cewa hal nahnu munzarun, shin za a shaurara mana mu yi imani? A shaurara mana mu yi imani mana.
Na'am.
أفبعذابنا يستعجلون.
Allah ya ce shin afa bi azabina yastajilun, shin da azabar mu suke gaugawa, suke cewa in abin da ake gaskiya ne a kawo azaba, da azabar namu suke gaugawa? Kar su yi gaugawa in azabar mu ne, inji Ubangiji.
أفرأيت إن متعناهم سنين.
Afara'aita, shin baka gani ba, in mata'anahum, in muka je da su daɗi, sinin, 'yan shekaru masu yawa, sai kuma me?
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan irin abin da aka musu alkawari na azaba ɗin nan ya zo musu ya kama su, shin wani hali ya su kasance? Saboda duk jin daɗin ka, duk rayuwanka da ɗaukaka da Allah ya baka da jin daɗi da kake yi, da za ka shekara misali 100 baka yi rashin lafiya ba, rana ɗayan Allah ya ɗora ma rashin lafiya, ciwon ka mai tsanani, sai ka manta da wancan jin daɗin gaba ɗaya, sai ka kamar zamanka a duniya.